Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A 'yan kwanakin nan akwai abubuwa da suke ta faruwa. Ban so na yi magana ba. To amma da yake sunan tasha ta Tilawa TV, ba wai guri ba ne mai zaman kansa, ba wai abu ba ne kawai ake ɗora. Misali, ina da rajista da federal government, ina da shi da state government, ina da komai na ƙa'idojin aikin jarida tunda ni ɗan jarida ne. So ba komai zan ɗauko in sa a TikTok ba, ba komai zan ɗauko in sa a social media ba, saboda ana bibiya duk abin da ya saɓa ma shari'a, ya saɓa ma dokoki da ka sa hannu aka baka rajista, za a iya cin tararka kuma wani abu zai iya biyo baya. So kan magana abin da ya shafi 'yan uwanmu musulmi Hausawa wanda suke Saudiyya, musamman mata wanda suke aiki. Ba zan ce komai a kai ba sai na shiga Saudiyya. To in na shiga Saudiyya zan buɗe aiki. Ina da dama da zan iya yin fira da mutane kama daga shuwagabanni na agent da su agent ɗin da kuma mata da maza da kuma gaskiyar abin da yake faruwa na waɗanda ake ɗauka ake kai su suke aiki. Duba da wannan, wasu sun fake da wannan suna yin wasu abubuwa wanda za mu iya cewa na cin fuska ko wani abu wanda wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a matsayinka da yake yanzu kowa ya zama ɗan jarida ne, shine matsala. A ƙa'idar jarida babu yanda za a yi ka faɗi magana ta kaza sai ka yi balancing, sai ka kawo wane ya ce kaza, wane ya ce ka ji na wancan. To kai an ce kaza, an ce kaza, sannan ko a musulunci kun ga haka ne ai. In ana son a yi adalci to sai a ce me yasa aka yi kaza, aka yi kaza, sai ya faɗi bayani shi ma wannan, sai ka yi balancing a labarinka. Duk da wasu Allah ya saka musu da alkhairi, na ga suna ta ƙoƙarin yin hakan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Mu za mu shigo Saudiyya in Allah da kuma za mu ɗau lokaci in Allah da kuma za mu kawo muku haƙiƙanin really gaskiyar abin da ke faruwa. Wannan kenan. Sannan abu na biyu akan aikin da nake, ko kuma in ce kan aikin da kuka ɗora mun na aure. Aha, yanzu wani zai fara gyara zama. Duk wata mace da take da takarda, take da igama, in yi muku da Hausa ku ko da kuka sani na Saudiyya. Duk macen da take da igama ta Saudiyya kuma take son aure, to ta tuntuɓi Akarami. Alhamdulillah, su ma 'yan Saudiyyan maza sun yunƙuro yanzu da gaske suke. Suna son a yi ɗan bayan sallah, suna son a yi ɗan bayan azumi. Allah Ubangiji ya ƙara zaunar da mu lafiya. Allah ya ƙara shirya mana wannan al'umma ta Annabi Muhammad, ya haɗa kawunan mu, ya sa mu samu zuriya ɗayyiba, ya gyara darajar mu gaban mu da bayan mu, domin duk inda muka je mu zamanto abin ambato na gari. Sai na ji ku.